Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanda ake sanya kuɗi a cikin Blue Oasis Token, wato yadda ake saya. To abun ya zama manual ta yadda ba wata hanya da za a iya scamming ɗinka, because mutum ne kamar mutum ne za ka tura wa kuɗi. Za ku tura kuɗinku ne zuwa ga account na Blue Oasis Token. FCMB ne, FCMB ne. Idan kana kallon bidiyon mu ne baka cikin group namu na WhatsApp, ka duba a ƙasan description za ka ga link na group namu na Blue Oasis Token Nigeria, sai ka shiga a ciki. Zan karanto account number ɗinsu. Sunan account name shine Blue Web Technologies Limited. Account number shine 2001248075 FCMB. Ka tura kuɗi adadin Blue Oasis Token da kake so daga 10,500 zuwa sama, ba a tura ƙasa da haka. Za ka yi chat da number su da zan karanto, nan take zai sanya maka wannan Blue Oasis Token cikin wallet ɗinka. Number ita ce kuma ga ta kamar yadda kuke kallo a cikin wannan bidiyo: 08130355155. Wannan ita ce number da za ka yi chat da shi. Za ku ga ga number yanzu kamar yadda kuke gani kamar haka. Mun yi transaction lafiya ƙalau. To wannan shine, za ku ga na yi saving number da Blue Oasis Payment. Zan tura number nan a cikin group namu na Nigeria. Duk wanda yake so ya tura kuɗin, ka tura mai da evidence na cewa ka tura kuɗi, ga screenshot. Sai ka shiga cikin account ɗinka. Yadda za mu yi bayan ka tura mai kuɗi, ka ɗauki account number, sai ka shiga account ɗinka. Wannan shine account ɗinmu na Blue Oasis. Mun riga mun tura kuɗi, misali, ka yi transfer kuɗin. Sai ka zo ka duba kamar haka. Wannan wurin ga alama nan. Wallet ko, sai ku danna shi kamar haka. Kana dannawa za ku ga ga sunanka nan. Ka tabbatar kuma ka nuna mai full name ɗinka. Sunan da ka yi rajista da shi ka tura mai kuɗi da shi, Usman Abubakar, ga ID ɗinka. Wannan nambobin da kuke gani sai ka yi copy ɗinsu. Ka tabbatar ka yi copy ɗinsu kamar haka yadda kuke gani wannan nambobin. Kun gani na danne su ko? Duk wanda ya kula ya ga na danne nambobin nan ko? Sai ka yi copy ɗinsu ka tura mai, ka ce wannan shine ID ɗinka. Ka ce "This is my ID." Wannan kenan. To amma kamun ka tura mai ko kuma kamun ka tura kuɗinka, ka tsaya ka kalli wannan bidiyo yadda za ka cike bayananka na profile ɗinka. Za ka zo nan kai ma ka je ka sanya account number ɗinka, wannan profile kamar haka. Kuna danna shi kamar haka, za ku zo zuwa ga sunanku. Wannan shine ID number ɗinku ma, za ku iya zuwa ta nan ku kwafe shi. To sai ka zo ka sa number wayanka daidai, misali kamar yadda kuke gani za mu sa number wayanmu 08. Ka sa number wayanka kamar haka ya kasance daidai ko? Sorry. Da ka sa number wayanka daidai, sai ka zo nan ƙasa ka cike bayananka, adireshinka, state ɗinka, country naka. Ka zaɓi account number nan kamar yadda kuke gani, bari in nuna muku. Let's say mu ɗauka Fidelity ne ko GT ne, ka zaɓi account number ɗinka. To mu mun zaɓa GT Bank, Guaranty Trust Bank. Sai ka sa account number ka kamar haka. Muna nuna muku ne, mun riga da mun yi wannan account na wani ne, kun gani? Sai mu sa account number mu kamar haka, kun gani? Sawa kawai muka yi, sai ka zo. Sai nan shipping address, kamar misali in za ka yi odan kaya, kana iya sa sunan garin da kake. Mu muna Kebbi State ne, sai mu ce to misali birnin da muke, muna cikin garin Birnin Kebbi. Birnin Kebbi wani area? Sai mu ce ƙila behind a window ko Asbir Arena Road misali. To idan ka sa haka ka cike bayanan naka kamar haka. Kamun ka sa bayanan ka, na ɗan yi kuskure, ka danna wannan alaman gashi nan, alaman edit. Kun gan shi ko? Za ka danna wannan edit. In ka danna edit ɗin ka cike bayanan ka nan, ka sa komai, state ɗinku ka sa, mun sa Kebbi, sorry, ka sa Kebbi ko Kaduna ko ina ne, country ɗinka ka rubuta kai daga Nigeria ne, gashi nan. Sai ka zo nan ƙasa ga wuri nan an rubuta submit. Mun gan shi ai ko? Sai ka danna shi kamar haka. Kana danna submit, sorry, nan ba mu sa region ɗinmu ba, za mu iya cewa to ai mu muna yankin Birnin Kebbi, let's say, tunda an ce yanki ko Birnin Kebbi. Kana sawa haka sai ka zo ka danna submit. Kana danna submit, sorry, kana danna submit za su turo ma wasu six digit, wato nambobi guda shida ta email ɗinka. Yanzu za ku ga sun shigo.
Lambobin guda shida ta email ɗinka za su zo. Ka tabbatar ka yi haka, ka sa account details ɗinka, account banking ka, ka sa sunan bank ɗinka. Za su turo ma wasu lambobi guda shida ta email ɗinka. Sai ka kwafa lambobin ka sa a nan. Kana sa lambobin a nan, sai ka danna wannan verify. Za ka ga komai ya zauna intact. Ko ka fito, ka fita, ka shigo, za ka tarar da abin da ka sa yana nan. To wannan misali muka yi, ba abin da muka sa daidai a nan. Kun fahimta ai. To bayan ka gama cikewa, sai ka dawo nan. Ka kwafi wannan bayan ka yi transfer kuɗin. Bayan ka tura kuɗin, to in ka kwafi wannan ka tura mai, zai sa ma kuɗin nan take, zai sa ma wannan adadin Blue Oasis ɗin. In ka dawo my wallet ɗinka nan, za ka ga an sa maka su a nan. Za ka gani. Nan take za ka ga kuma transaction ɗin da aka yi a nan da date ɗin da komai. Kun ga saƙon Blue Oasis sun turo mana. To mu yanzu kun san misali ne muka yi. To wannan shine yanda ake yi. Don hakan ga duk wanda yake so sai ya shiga ya ɗauki account number kamar yadda kuka gani. Na nuna muku, za mu ajiye muku link na group ɗinmu, masu neman ƙarin haske ko bayani sai su shiga. Gashi nan kuna gani, duka komai a rubuce yake. Masha Allah. Wannan shine yadda ake yi. Kada ku manta da danna mana subscribe. Fatan alkhairi. Blue Oasis ta kowa ce in sha Allah. Kuma alkhairi ne a gare mu.